Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman, mun ƙara dawowa dangane da wannan abubuwa da muke kawo muku 100%, kuma muna da kyakkyawan yaƙini akan abubuwan da muke fitar muku, wanda yake lalle lalle idan har mutum ya ci gaba yana amfani da waɗannan abubuwa bisa taskinul hurufi, to insha Allahu ko magana ce za ka iya yin ta yanzu kuma ka sa abin ya faru yanzu, Allah zai taimake ka akan abin da za ka yi, saboda shi ilimi ne na yanzu yanzu. Kuma idan har Allah ya sa ka fahimci yadda yake sosai, abu ne mai sauƙi. Yasa muke ta fitan muku da shi kala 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 kala. Yanzu wannan yana da haruffa ya mumini ko almu'mini, ana karanta shi 3,300 da ƙwara huɗu, 3,300 da ƙwara huɗu. To saboda haka wannan ana yin shi ne dangane da wannan musifa ta tsadar rayuwa. Allah ya kawo ma mutum mafita, tunda maganar mutum ya zauna yana magana alƙarya ko country kaza, wannan duk an wuce wannan. Yanzu abu ne wanda sai dai ka nemi mafita gun Allah. Na farko, mahaddata Alƙur'ani ba daraja suke da shi a idon mutane ba. Wawancin da mutanen arewa suka fara yi, manyanmu, shine da suka ɗauki littafin Allah a matsayin abu ne wanda yake all model, kamar da Turawa suke tunani a har kullum. To haka ma tunaninmu sai ya koma cewa mutane da yawa sun ɗauki Alƙur'ani ba wani abu ba ne. Yasa a har kullum kullum aka san kai mahaddacin Ƙur'ani ne, so ake a ga wacce hanya za a fito da ita wacce za a ɓata mutuncin wannan haddata ka a idon mutane. A ce maka boka, a ce maka ɗan gargajiya, a ce maka in an mutunta ka a ce kana tsubbu, ɗubbun ma ya gagara saboda rainin hankali. To annabi ma sun gaya masa, shi yasa Allah ya yabe shi, ya ce wa ma alabnahu shi'ira wa ma yanbaghi la in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. Domin me? Litunzira man kana hayyan. Kaga Allah ya ce domin ya gargaɗi ma duk wanda ma yake raye. Litunzira man kana hayyan wa yuhiqqal qawla alal kafiri. Saboda haka shi wannan Alƙur'ani abu ne wanda Allah yake so kuma yake son masu yin shi, musamman ka yi shi da kyakkyawan nufi, ba dan a baka kuɗi ba, ba dan a ji ka iya murya ba, ba dan ka ci masabaka ba, ba dan a ce ba mai daɗin muryarka ba. Wannan duk abin da ya shigo cikin Alƙur'ani shubha ne. Shi Alƙur'ani ana so ka karanta shi da kyakkyawan niyya mafi kyau, saboda shi Allah babu abin da ya yarda da shi a duniya irin Alƙur'ani. Yasa in kana so ka daidaita da Allah, to ka san Alƙur'ani, kuma ka kiyaye aiki da shi, kuma ka dinga iyakacin gwargwadon ka wurin fita haƙƙin mutane. Sai da haka waɗannan azzaluman mutane da Allah ya kawo mu lokacin su ba sa jin kira. Hadisi ya mana bayanin su, a Turawa sun mana, a wai Turawa, a addini ya zo mana da bayanan su. Sai da haka mutane ne waɗanda duk abin da suke faɗa baya kaiwa cikin maƙoshi, iyakacinsa baki. Daga 'yan siyasar zamanin zuwa sababbin addinai, musamman irin waɗannan za ta shigowa, mu dinga abu don Allah. Shi yasa babu wanda zai ce ma Allah ya bari da wannan musifa a samu sauƙinta, saboda kowa ya shiga cikin zalunci, daga mayaudari sai maƙaryaci sai maha'inci sai gashi nan. Kuma Allah yana gaya mana innahu la yuhibbul musrifi, inna Allaha la yuhibbul kha'ini, inna Allaha la yuhibbul kafiri. Gashi nan Allah yana ta korewa, yana ta korewa, amma ba ma ji, muna ta cusa kanmu. Saboda me? Idan aka ce kana cikin musifar yunwa da tsanani, magana a baka kuɗi a ce ba za ka zaɓi wani ba, bata taso ba. Saboda haka irin waɗannan shine gama wulaƙanta mana ƙasa. Babu wanda zai ce a bari, a bari, musifa kullum sai hauhawa take. Yanzu rabin tausayin masu mulkin nan waya ya kai duk ƙaran nan da ake ciki ta abinci, wai sun kuma dubulin ɗin, sun kuma ƙara kuɗin mai. Ya kuke so talakawa su zama ne? Don Allah, don annabi, idan mala'ika a Jibrilu kuna da ikon bashi ikon yadda za ku yi kusa ya ɗauki ran mutane, ina ga rashin tausayin ne ya kai da kuna da iko da kun nemi haɗin kan shi, da zai iya baku abin ba a hannun Allah yake ba, da kun sa ya kashe kowa, da sai mu ga suwa za ku mulka. Mutanen nan su ne ku, sai da su za ku samu. Ran da duk aka shigo mazaɓarka aka ce ba a yi da kai, kamar munafiki haka kake zama. Sai da haka don Allah, don annabi, ku ji tsoron Allah masu mulki, ku sassauta ma talakawan nan, ku sassauta mana. Saboda haka wannan abu za mu dakata a nan. Wannan sunan Allah, duk wanda ya ga ya samu dama ya karanta. A asalin ɗabi'a shi yana da ɗabi'a ne ta hawa'i, hawa'in kuma na dalu. Saboda haka kuma yana da sifa, yana da abubuwa na ta'ajibi, kuma yana ɗauke da kowane harafi. Yasa kowanne mutum zai iya yin wannan.
Akan Allah ya kawo masa rayuwa wacce zai ci abinci cikin sauƙi. Allah ya kiyaye mu.